أبدا لن نحيد، أبدا لن نحيد، أبدا لن نحيد عن خطى الإيمان. دربنا درب قويم، دربنا درب قويم.
Ce idan Arne ya kai arne kuma Allah ya wadata shi, inda ya kai arne, to sai ya koma yana wanka da kashin shi. Inda arne ne ya kai arne, saboda in arne ya kai arne, zai je ya sai jacuzzi, irin dogon bahon nan da ake shiga, yana shiga kuma ƙariran kashin da ke cikin duburarsa ya jiku, sai ya ɗibo ya ƙara wanka da shi, kuma ya fito yana maku yanga cewa shi ɗan gayu ne. Alhamdulillahi ala ni'matul Islam. Jawwala, handset. Duk wanda yake ɗaukan manual na handset ɗinsa, duk da cewa mu kawai muna siyowa jiki na rawa, ba a karanta manual. Tsakanin da Allah, a nan wurin wa ya taɓa bin manual ɗin wayarsa ya karanta A to Z? Bata lokaci kana ɗaukin handset ma, waye ko da Hausa aka rubuta, Allah ba za a karanta wannan ba.
Ba lokaci.
Ba lokaci. Sabuwar handset, jiki na rawa. To galiban ma wasu ai ba sabuwar suke siya ba, suna ta zo da manual. Ansu a jikin manual ɗin an rubuta cewa kar ka sa handset a ajihun gaba nan, sai dai ka rinka sa ta a ajihunka na wando. Me yasa? Saboda akwai abin da suke kiransa rays. Wani rays ɗin shine service da yake fitowa daga jikin antenna yake zuwa ya shiga jikin waya. Idan da za ka sa wani madubinsu na dubarudinsu, za ka rinka ganin yadda service ɗin wani hayaƙi ne, wani abu ne mai kama da hayaƙi, radiation ne. Wani radiation ne yake tashi daga jikin antenna ɗin yake shiga cikin waya. To wannan radiation ɗin yana affecting ɗin lafiyan ɗan adam, yana haifar da brain cancer, yana haifar da brain cancer mafo, kuma yana haifar da cututtuka da yawa ma a jiki. Shi yasa a ƙasashen Turawa ma ba a yadda a kafa antenna a cikin mutane, sai dai ka je can bayan gari ka samu wani tudu ka kafa, service ɗin ya rinka gangarowa cikin gari. Amma ka kafa antenna, domin wanda suke zaune kusa da antenna su suka fi kowa fuskantar haɗarin radiation ɗin. A ƙarshen rayuwarsu sai radiation ɗin ya masu illa. Amma za ka samu wasu har addu'a suke, Allah ya sa antenna ta faɗo gidan shi. Samu kuɗi. Za ka samu kuɗi amma za ka samu kuɗi, amma za ka mutu baka ci kuɗin ba. An gane? To na radiation ɗin da yake shiga, na ga muku kaman wani hayaƙi ne haka ba, amma ba hayaƙi ne da za gani da ido ba, kuma shi waves ne, waves ne shi radiation. Sannan idan ya shiga jikinka, aka ce ya fi tasowa sai ya yiwo sama ya hau kanka. Shi yasa yake haifar da brain cancer. To aka ce hanyar da za ka bi ka rinka rage radiation ɗin wanda yake shiga jikin ɗan adam ta jikin antenna, kuma ba wai antenna kaɗai wannan take haifar da abu ba, akwai abubuwa da yawa wanda muke amfani da su. Kaga ko gidan TV ai suna amfani da nasu rays ɗin wanda yake shigowa cikin akwatin talabijin ɗinka. Rediyo ma suna amfani da nasu waves ɗin, an gane? Sannan akwai waves da suke fitowa daga jikin wasu na'urori da wasu abubuwa ma. Haka kuma ma akwai waves da yake fitowa daga jikin wasu ma'adanai na ƙasa, an gane? Akwai wannan radiation da yake fitowa. Yanzu in kana zaune a ƙasar da akwai uranium, to shi ma waves yana fita daga jikin shi, an gane? Radiation din yana fita. Yanzu wurin yankin Gwagwalada da wasu yankuna da abu nan, aka ce dalilin da yasa Gwagwalada ta fi ko ina zafi a Abuja saboda ƙasanta mafi yawanci uranium ne a ƙasa. To wannan waves ɗin da radiation da yake fitowa daga jikin wa'innan ababen yake shiga jikin ɗan adam yana taruwa a kai. Ce hanyar da za ka bi wannan waves ɗin ya fita a jikinka, kun san naturally a jikin ƙasa akwai earth.
Mun koma science ko? A jikin ƙasa akwai earth. Ku lura, in ka duba wayoyin da suka fito suka shiga transformer na high tension, guda nawa ne input waya da ya shiga cikin transformer? Guda uku ne ko? Amma output fa guda nawa ne? Guda huɗu. Ya suka zama guda huɗu? A ina ka samu cikon na huɗu? Cikon na hudun earth ne. Ka lura, duk inda za a sa transformer, za ka ga an haƙa rami dogo sosai, sai a cika shi da charcoal. Bayan an cika shi da charcoal, a ɗibi gishiri a zuba, gishiri buhu-buhu za a zuba a ciki. Sannan sai a sa wani rodi a jikin wannan rodin, za a ƙulla waya, sai ta fito, sai ta shiga jikin transformer ɗin. Saboda akwai earth a jikin ƙasa, wanda wannan earth ɗin na jikin ƙasa wanda aka sa wannan rodin, shi zai rinka tsotso shi, sai ya ba transformer ɗin, ta yadda in za a fitar da output, earth ɗin neutral kenan, sai ya kasance an same shi, ya zama shi ne cikon na huɗu ɗin. To wannan earth ɗin da ke jikin ƙasa shi ke sa idan ka taka ƙasa ba tare da slipper ba, ka taɓa shocking, zaka ji shocking ɗin ya girgiza ka sosai. In ba slipper a ƙafanka ka taɓa, za ga inda slipper a ƙafanka zaka iya taɓa shocking, ba zai yi shocking ɗinka ba inda takalmi a ƙafanka. Amma ba kowane shocking ba, kakka je ka ce ni ne na ce maka. Akwai shocking ɗin da idan ka taɓa, idan shocking ɗin, idan wutan yana da ƙarfi sosai, ko kuma ka sa slipper wanda akwai ruwa-ruwa a jikin slipper, zai girgiza ka. A mostly idan ka sa slipper, inda da kafanka akwai takalmi, idan ka taɓa waya baya naked waya baya ba zai ma shocking ba. Ai shi sa ga yan NEPA wani lokacin sun zo aiki suna kamawa da hannu, ka ce ya cire slipper in ya isa. Shi dan NEPA, ka ce ya cire in ya isa, yana cirewa wallahi sai ta ja shi. Ai sirrin kenan. An su kar ka je ka kama waya, ka sa slipper, ka je ka kama waya, ka ce ni na gaya maka, ka halaka. My hand no dey. Na san wani ɗan rawan kansa ya ce bari ya je ya gwada. My hand no dey. Aha. An su to wannan earth da ke jikin ƙasa, aka ce idan radiation, mu koma kan radiation da yake shiga jikin ɗan adam. Idan radiation ya shiga jikin ɗan adam, hanyar da zai bi ya rage wannan radiation, na gaya muku radiation ɗin yana tasowa yiwu sama ne ko, sai ya haifar da brain cancer. To hanyar da za ka bi ka rage wannan radiation ɗin shine ka rinka sa forehead ɗinka, goshinka, ka rinka sa shi a ƙasa na san wasu 'yan mintuna. To ƙasa sai ta tsotse radiation ɗin. Wa yake sa goshinsa kullum a ƙasa? Wa ya ce mu yi, likita ko Allah? Cikin hikima Allah tabaraka, shi yasa aka ce is hardly akwai wasu cututtuka wanda likitoci suka gano. Ka san ba wanda yake ganin ikon Allah, ba wanda yake ganin wato aya irin likitoci. Likitoci na ganin ayoyin Allah daban-daban, abubuwan ban mamaki daban-daban. To sai mun gama wannan. To yi ta bakin sa mana, ku tafi in ba ku son ku ji ayar Allah. An su a gurguje, to bari mu kammala. Gasan shi ma ya fara zuwa jungle, gilan jungle ɗinsa da shi nuna mai hadari hadari. An su likitoci na ganin ayoyin Allah. Na daga cikin abubuwan da likitoci ke gani, akwai cututtuka wanda sun lissafo, wasu likitoci ne musulmai a ƙasashen Turai da ƙasashen Laraba da Europe suka yi bincike kuma suka haɗa report, suka ce tun da suke ba su taɓa ganin musulmi ya zo da wannan ciwon asibiti ba. Duk wanda ka gani da wannan ciwon, to ba musulmi ba ne. Na daga ciki brain cancer. Akwai cututtuka da dama wanda ba su kama praying Muslim. Na karanta a wani research da na taɓa yi, na daɗe da yin research ɗin, amma na mance sunannakin cututtukan. Na daga ciki depression. Praying Muslim, in dai musulmi yana sallah, aka ce idan ka ga musulmi da wannan ciwon ya zo asibiti, to a bincika alaƙarsa da Allah, za ga ba wani alaƙa yake da shi da Allah ba, ɗan jungle ne, ba wani sallah yake yi. Mafu? Ɗan jungle ne, Somalians ne, ba wani sallah ake kula da shi. Amma Musulmi wanda yake positive ba za ka taɓa ganin shi da wannan cutar ba. Akwai wani musulmi da ya taɓa zuwa Anstu, na mance, suna ba da labari, akwai wata cuta wanda idan ta kama ka, idan aka auna ka a asibiti, idan aka ga level ɗin cutan ya kai 120, to ana baka wannan satin zaka mutu. A wannan satin zaka mutu. Tana kai wannan level ɗin, to it's a deadly disease, zaka iya mutuwa a wannan lokacin, ko da lokaci zaka iya mutuwa in dai kai 120 level ɗin cutan a jikinka. To akwai musulmin da ya kawo kansa asibiti consciously, ba unconscious ba, suka gwada suka ganta 312 a jikinsa. Likitocin gabaki da kowa sai da ya firgice, sai suka dinga kiran yan uwansu likitoci na duniya daban-daban, ga wanda aka samu yayi breaking record 312, kuma yana harkokinsa, shi ya kawo kansa ma asibiti, ba unconscious ba ma fa, kuma yana harkokinsa. Da aka bincika sai aka ga yana da wata alaka ta kudda kudda Allah. Qiyamul laili ba wasa, karatun Qur'ani ba wasa. Ku yawaita karatun Qur'ani. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatan. Mun saukar a cikin Alqur'ani abin da yake shifa, waraka, magani, remedy. Mai karatun Alkur'ani, ku lura, duk wanda yake yawan karatun Alkur'ani, da wuya ka rinka jin yana yawan kuka da rashin lafiya, saboda lokacin da yake karatun Alkur'ani, yawun da yake yawan maimaitawa lokacin harfofin Alkur'ani ke fitowa a bakinsa, yawun yana rikida ya zama magani. Yana karatun yana haɗe yawun, maganin cututtuka ne da yawa, maganin cututtuka ne da yawa. Cuta da yawa za su kama mai karatun Alkur'ani. Wallahi za ga duk cutar da ya kama mai karatun Alkur'ani ya kwantar da kai da shi, ko in kai ne ya kama ka, to abin da ya fi suma sai ka rinka yi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. An ce da hadari ko? Da gaske ne ko ba da gaske ba? To bari mu ba ku wasu 'yan kissoshi guda biyu sai a tashi. Na daga cikin ayoyin da likitoci ke gani a asibiti, anstu, abin da ya fi likitoci da dama suna musulunta saboda wa'innan ayoyin da darussan da suke gani a jikin musulmi.
Kai kai.
Akwai wasu gaɓoɓi guda biyu da yake ba su mamaki game da mutum musulmi. Shi ne lokacin da musulmi ya zo mutuwa da kuma lokacin da musulma ta zo haihuwa. Abin yana ba su mamaki. Za ka ga katuwar arniya jibgegiya, haihuwa ma ba na ɗaya ba, na biyu ba, na uku ba, na biyar, na shida, na bakwai, amma in ta zo haihuwa duk asibitin sai an san arniya na haihuwa. Oh! Jesus! Yeah, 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 yeah! Wai ihu duk asibitin ko ina sai an ji an katuwa fa ɗirkekiya da ita, amma za ka ji tana ihu ta zo haihuwa. Daga gate za ka rinka jin ihun arniyar tun daga gate. Idan ka zo kusa da labour kuwa, in dai da arna uku suna yin labour, sai sun nemi su kashe ma eardrum saboda ihu. Haka za su kwana. Idan labour din ya daɗe, haihuwar bata zo ba, sai kaga ta kwana tana ihu ma. Amma musulmai za a haihu har a gama ba za ka ji in ba ya fito. Kai, mu asali ma al'adar mu especially Hausawa da Fulani, ki zo haihuwa ki ihu, kin ba uwarki kunya, abun kunya ce. Ki ihu, ai take ki uwarki za ta wanka miki mari, abun kunya wallahi. Ko da kina yin abin da labour din, ki fara ihu, kina so ki ja mana zagi ne a gari. Mafhum? Baki isa ba ki ihu, ai kin ja mana abun kunya. Anstu. To haka kuma idan musulmi ya zo mutuwa, arne za ka je na ihu, ko da yake wannan dole ne, saboda Allah ya gaya mana: fa kaifa idza tawaffatuhum almala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Allah ya ce idan mala'iku sun zo ɗaukar ransu, yadribuna wujuhahum, sai sun casa su, sun bubbuge su a fuskansu, wa adbarahum, da bayansu. Ce dalika bi annahum taba'u ma askhata Allah, saboda sun bi abin da yake fusata Allah a rayuwarsu ta duniya. Lokacin rayuwarsu duniya sun ta yin abin da Allah baya so. Karihu ridwanahu, duk abin da Allah yake so su kuma ba sa son su yi, ba sa son su yi sallah, ba sa son su yi sadaka, ba sa son su yi azumi.
Yasa Allah zai sa mala'iku su casa su. Galiban idan arne ya zo mutuwa, da fasiki da mutumin banza da fajiri, Allah yana turo masa wasu irin mala'iku ne sudul wujuh, masu baƙaƙen fuska, masu jajayen idanuwa. Tare da su ma'ahum mizabba, tare da su akwai guduma, suna dukan su da shi. Ana kiran wa'innan mala'iku wannazi'ati gharqa. Mala'iku ne wanda ba su da tausayi, ba su da rahama in sun zo ɗaukar ran kafiri. Sannan akwai in musulmi ne ana turo mashi wannan shitati nashta. Allah ka samu ne. Wasu mala'iku ne, baka ji ba daga sunansu ba, wannan shitati nashta, cikin nishadi za su ɗauki ranka. Da yawa daga cikin musulmai, ai nake jin in kana bin social media za ga wasu musulman sun mutu, amma ga suna murmushi, suna dariya. Tunda ake ba taɓa tuno gawan kafiri wanda ta daɗe a ƙasa ba ta riɓe ba, amma an sha tuno gawan musulmi ka samu wani ko riɓewa bai yi ba. Bayin Allah na ƙwarai, kai sai masu yin aikin hanya sai sun zo cikin daji sun buɗe hanya, ana tone-tone za a gyara hanya, kai kaga an tono gawan wani bawan Allah. Wallahi kaga an ji mashi ciwo ma jini na zuba, shekara da shekaru ƙasa bata ci shi ba, bai riɓe ba. Wannan sai musulmai. Wato irin ni'imar da Allah ya yi ma musulmai fa yana da yawa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mutanen kirki fa ba fa kowa bane, kar ku ɗauka kowa ne. Duk nake jin wasu makabartun namu ma za a iya toni aka ba a sami irin wannan bayan Allah ba. Allah kuwa kakaf makabartar za a toni. Ai duk cikin da yake da haram a cikin shi sai ya riɓe, ƙa'ida ne. In dai an ci haram sai ya riɓe, ƙa'ida ne. Ban ce maki ba. Fasubhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik.